Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 30. Ƙarfe 11 safiyar Lahadi ɗaruruwan al'ummar musulmai suka shaidi ɗaurin auren Dr. Abubakar Sadiq Muhammad da Fatima Musa. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan mutane, tun daga kan manyan 'yan kasuwa da sunansu ya fice a faɗin ƙasar nan zuwa manyan 'yan siyasa da ƙusoshin gwamnati da jigajigan malaman da ake ji da su a jihar mu ta Kano. Hatta ɓangaren sarauta sun halarci ɗaurin auren. Ballantana likitoci da abin ya zama nasu maganin a kwaɓe su. Maroƙa suka rinƙa yayata sunan ango da amarya da iyayensu, yayin da gidajen rediyo ke ta bayyana yadda abubuwa ke gudana. Sai shiga ake ana fita da nau'ikan abubuwan ci da na sha na alfarma daga gidan su Dr. Khalifa da gidan su Inna. Angon ya sha ado ya yi kyau da ya wuce misali. Abin sai wanda ya gani. Shadda ce mai tsadar gaske fara ƙal riga da wando da babbar riga. Sai aka yi aikin babbar riga da bulu ɗin zare. Hular kansa ma ya kasance fara da bulu, takalminsa bulu. A cikin gidan amarya Fatima irin shigar ango aka mata fari da bulu. Ba a iya tantance wa ya fi kyau tsakanin angon da amaryar. Kowanne ba baya ba ne, ko'ina masu hoto ne da bidiyo ke ɗaukar ango da abokansa. Sannan suka shigo gida tare don gaida iyayen amarya. Gidan su Fatima ma cike yake da mata ana ta rangaɗa guda da sanya albarka. Fatima ta zamo matar Dr. Khalifa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Farar tukunya mai fidda farin tuwo, kirari iri-iri maroƙa suke ta yi, musamman a gidan su Khalifa, inda a nan ne ake facaka da kuɗi, kamar ba neman su ake ba. Abba ya dinga kyautar muhimman abubuwa yana faɗin ai wannan rana ce ta farin ciki gare su, ranar auren ɗansu ɗaya. To fa, ina su Hajiya Hauwa da Hajiya Saude, ƙannen Abba iyayen Ummi, waɗanda duk wani burinsu a wannan rana bai wuce a ce da ɗiyarsu Ummi aka ɗaura auren ba, amma hakan bai yiwu ba.
Khalifa da iyayensa ba su damu da damuwar kowa ba sai tasu. Da farko ba su yi niyyar zuwa gidan ba a yau, daga bisani Saude ta ce gara su je, ƙarshe a zo ana yi da mu. Ai idan baka iya kama ɓarawo ba shi sai ya kama ka. Ba za ka iya shaida ɓacin ran da ke tare da su ba. Amma zuciyarsu fal baƙin ciki da takaici. Da isowarsa a safiyar Abba ya raba masa sabbin kuɗi rafa-rafa ya ce su yi liƙi. Duk da haka ransu ba daɗi. Tunaninsu shi ne da da Ummi aka ɗaura auren nan ai sun more irin wannan dukiya haka. Bayan gama ɗaurin auren suka keɓe a cikin wani ɗaki. Saude ta dubi Hauwa ta ce, "Ke waɗannan mutanen ba na wasa ba ne, sun fi mu shiri." Hauwa ta ce, "Yo ba ki ji abin da Malam ya ce jiya ba? Ya ce ai uban Fatima ne ya haɗa wani gagarumin asiri ya dabaibaye zuciyar Khalifa, yadda baya son kowace mace sai 'yarsa Fatima, shi ya sa muke ta yin aiki aikin ya ƙi kama Khalifa. Ya ce, a wani lokacin yana so ya so Ummi, sai asirin ya yi tasiri a zuciyarsa, ya kasa kataɓus, ya ji kamar baya da iko a kansa sai son Fatima." Hajiya Saude ta ce, "Haba ko da na ji, ni na san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Wannan aikin da Malam ke yi ba zai tashi a banza ba, da mugun abin da suka yi. Duk mu mun manta uban Fati malami ne, sai da ya yi wa Khalifa asiri, duk iyayen ya gama da su. Amma ba komai, jiya da dare na je na kai wa Malam kuɗin bajimin san da ya ce a kawo. Za a zubar da jini. Ya ce mu sa ido za mu yi kallo. Da kansu sai sun gane kuransu, kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha." Mama tana iya ƙoƙarinta a kan ba wa su Hajiya Hauwa 'yanci a gidan, don dai kada a yi ƙorafin, amma ba ta tsira ba. Duk inda ta yi binta suke da harara suna kwafa. Ƙarfe 4n yamma angwaye da wasu daga cikin mutane aka fara ɗaukar mutane zuwa inda aka yi gagarumar walima maza zalla. Ana kiran sallar magariba aka tashi. Kowa yana farin ciki da sanya alkhairi. Ƙarfe 9:30 na daren Dr. Khalifa ya fito daga wanka a ɗakinsa, abokansa biyun nan, Dr. Bashir da Dr. Hafiz su biyu suka rage. Bayan kowa ya watse ya faɗa bisa gado yana mai da numfashi da ƙyar Dr. Bashir ya dube shi yana dariya ya ce, "Ango na amarya. Amaryarka ta yi kyau yau abin har ba a magana, sai dai ƙwalelan ango, ko ganinta yanzu ba damar yi." Dr. Khalifa ya ce ba komi ai komi lokaci gare shi. Rana ita yau yanzu babu wanda zai mini shamaki tsakanina da ita. Za mu kwana a ɗaki ɗaya sai yadda na ga dama da ita. Hafiz ya ce oho dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Ko in je in ɗauko maka ita? Dr. Khalifa ya ce rufa mini asiri, ɗazun nan mama ta kira ni ɗakinta tana gaya mini. Idan ta ji na je gidan su Fatima sai ta ɓata rai. Don Allah ka ji wani ɗanyen hukunci, mutum da matarsa. Dr. Bashir ya ce ai ta yi ma haka ne don ta san halinka. A gidan iyayen nata ma sai ka bi ta ka matse ta. Kai ba kunyar mutane kake ji ba. Ya ce kai ba a irin gidan su Fati ake wannan ba. Ka san akwai inda ake barin halak don kunya.
Dr. Hafiz ya ce, "To kai ka san kunya ne Abubakar? Ko da yake yanzu ka sauya kamar ba kai ba. Son Fatima ya sauya ka da yawa, kamar ba ka yi tashen 'yan mata ba. Tun da ka ɗaura idonka akan Fatima ka daina tunanin 'yan matanka. Tun wasunsu na damuwa suna damun mu har sun haƙura." Ya ce, "Kai ni ai babu sauran wata ɗiya mace a zuciyata tun da na mallaki gimbiyar mata Fatima. Ta rufe ƙofa gaba ɗaya." Da gari ya waye mama ta zo da kanta ta roƙi Inna da Malam akan a bata Fatima, akwai shirin da za a yi mata. A zuciyoyinsu ba su ji daɗin haka ba. Har ita kanta Fatiman, saboda ta san Dr. Khalifa matsa mata zai yi a gidan. Amma mama ta fi ƙarfin komi a gare su. Iyayen Khalifa suna da kimar da za su iya yi musu komi. Surutun mutane ne yake damun su. Fassarar nan ta kwaɗayi ita take damun Inna. Komi aka yi idanuwan mutane na kai, kuma sai sun yi magana. Bayan tafiyar mama abin da Inna da Malam ke tattaunawa kenan. Fatima na ɗakin su na yara a kwance tana fama da barcin gajiya. Ita kanta ta san a yanzu ta canza. Ta baza kunnuwa tana addu'ar Allah ya sa kada Malam ya amince da komawarta. Sai dai kash, sai ji ta yi Malam ɗin na cewa ta tafin kawai. Amma dai ki ja mata kunne ta san abin da take yi, kuma ta san kanta, ya sa kai ya fita. Inna ta ƙwala mata kira ta fito cikin rashin kuzari. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta zauna dab da ita ta ce, "To Malam dai ya amince da za ki je gidan su Khalifa. Jan kunnen da zan yi miki shine ke ɗiya mace ce, ki san darajar kanki. Idan har kina son ki sama kanki kima a gun Khalifa, na san yadda kike biye wa al'amarin Khalifa saboda son da kike masa. To ki sani namiji sai ana taka tsantsan da al'amuransa. Dole mace ta yi wa mijinta biyayya domin aljannar tana ƙarƙashin ƙafarsa. Amma kada ki zaƙe, kar ki jawo kanki abin faɗi." Ji ta yi shiru ya sa Fatima a sanyaye ta ce, "Inna, don Allah ki bar ni a nan, ni ma ba na son zama a gidan nasu." Ta ce, "To yaya za mu yi? Kin san ko a yanzu Khalifa ya fi mu iko da ke. In dai aure ke sa a yi iko da mace, tun da an ɗaura, kasancewar ba a kai ki gidansa ba, ba zai hana dokar Allah aiki a kanki ba. A cikin haƙƙoƙinsa da Allah ya jarabta a kanki, a kai mace ɗaki ba shi ne sharafin biyayyar aure ba. Shaidu da sadaki su ne aure. In dai an yi su ya zama dole mace ta yi wa mijinta biyayya ko a ina take kuwa. Kin ga in dai haka ne dole mu amince da zuwanki gidan su Khalifa." Fatima ta ji zuciyarta ta karaya. Bata ankara ba kawai sai jin hawaye na zubo mata. Ita kanta bata san kukan me take ba. Bata san ma'anar kukan nata ba. Inna ta yi murmushi ta ce, "To meye na kuka? Khalifa zaɓin ki ne Fatima, kin manta yadda kika dinga kuka kina roƙon a baki shi? Duk abin da Khalifa ya zo da shi dole ki yi biyayya. Domin aure kika yi na soyayya na zaɓin ranki da zuciyarki. Ban taɓa zaton zan ga hawayenki ba bayan kin zamo matar Khalifa Fatima. Ki share hawayenki, ki miƙe ƙafafuwanki, ki yi walwala, kin auri wanda kike so." Fatima ta yi jigum, ta san magana ce Inna ta rizga mata akan abin da ta yi akan Musbahu. Ta ci gaba da kuka sosai, ta ci gaba da kuka. Inna tashi ta yi ta shiga hidimomin gabanta tana faɗin, "Ai sai ki yi." Fatima ta koma cikin ɗaki ta kwanta, bata san abin yi ba da ya ɗaga mata hankali ba, hawayenta suka ƙi tsayawa. Ummi ce ta yaye labulen ɗakin da sallama, ta yi turus tana kallon ta, ta ce, "Kukan amarci kike tun yanzu Fati, ko wani abu aka miki?" Babu. Babu amsar da za ta iya ba Ummi don ita kanta bata san kukan da take ba. Ummi ta ce, "To ko ma dai me, ki saki kukan, tashi ki yi haƙuri, ki yi wanka ki shirya, tafiya za mu yi. Ango yana jiran ki, za mu fara fita haɗa kayan sayen baki kafin na lefe. Shi Khalifan ma ya so a ce Dubai za a je a haɗo har kayan ɗakin ki, Mama ta ce babu inda zai tafi da ke ba tare da an kai ki gidanki ba." Fatima dai ba ta son magana, ta tashi ta yi wankan. Ummi ta gama shirya mata kayanta suka yi sallama da Inna suka nufi gidan Mama. Dogon hijabi da niƙaf ta sa, suna shiga harabar gidan Fati ta yi sauri ta shige ciki don kar su haɗu da Khalifa. Ta zauna a falo a kunyace ta gaishe da Abba da Mama, ko kanta ba ta iya ɗagawa. Sai Mama ke mata dariya ta ce, "In har wannan kunyar zaki sa wa ranki zaki yi ta wahalar da kanki ne kawai. Ni dai ba surika na ɗauke ki ba. A matsayin ɗiyata kike har yanzu. Tashi ki wuce ɗaki, idan kin huta akwai girke-girke na abokan mijinki." Da zarar an kira Dr. Khalifa mijinta sai ta ji wani iri a jikinta. Tana jinjina al'amarin kamar a mafarki. Duk yadda ta so shi a ranta take tsananin son ta dinga ganinsa a koyaushe saboda burge tan da yake, yau tsoron ganinsa take. Fatanta kada ya shiga gidan su haɗu. Ta yi sa'a kuwa har magariba ta yi bai shiga ba. Tuni suka gama haɗa abinci mai rai da lafiya suka shirya kan tebur. Ta shige ɗaki ta yi wanka, ta sa doguwar rigar shadda koriya, ta ƙara gyara gashinta, ta yi sallar isha'i, tana shirin hawa gado ta kwanta aka turo ƙofar. Cikin tattausar muryar nan tasa ya mata sallama. Khalifa ne. A firgice ta ɗago idonta ta zuba masa. Yana cikin wata lafiyayyar shadda brown mai haske, an mata aiki da dark brown ɗin zare, irin ɗinkin tazarcen nan. Ƙamshin turarensa ya dinga ratsa mata zuciya. Ya fidda gilashinsa ya baibaye ta da fitinannun idanuwansa. Ba walwala sosai a tare da shi ya ce, "Fatima, Duk ƙoƙarin da ta yi na tsayuwa ta kasa saboda rawar da ƙafafuwanta suka shiga yi. Ta durƙusa a gun ta dafa gado. Ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu, a nan ne ta amsa. Ya ce, "Tun ƙarfe nawa kika zo gidan nan?" Muryar tana rawa ta ce, 12. Ya ce, "Amma baki san hanyar ɗakina ba ballantana ki zo ki gaishe ni." Gabanta ya faɗi, ta ɗago ido a tsorace tana duban shi. Abin da ta gani a cikin ƙwayar idonsa ya sa ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Ya ce, "Kin yi daidai kenan?" A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya yi saurin katse ta ya ce, "Ba zan yi haƙurin ba." Ta buɗe baki cike da mamaki tana kallon sa. Abin ya ba shi dariya, ya iso gabanta ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Kai tsaye ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta yadda ba za ta iya motsi ba. Ya cusa bakinsa cikin nata ya dinga tsotsar leɓenta cikin wani irin salo na gwanancewa a harkar sarrafa mace. Har jikinsa ya fara rawa ya fara manta ina yake. Kwatsam ya ji Mama na ƙwala wa Fatin kira daga falo. Da sauri ya sake ta ya fito falon. Mama ta yi mai wani irin kallo fuskar ta a tsuke ta ce, "Daman kana ciki?" Ya yi ɗan murmushi yana sosa ƙeya ya ce, "Yanzu na shiga." Ta harare shi ta ce, "To me ka shiga yi?" Ya ce, "A'a, gani nai dai ban ga Fatin a falo ba shine na bi ta ciki." Mama ta ja tsaki ta ce, "Ka ji da shi dai, ina Fatiman?" Ya ce, "Kayanta take sawa." Ya wuce tebur yana buɗe-buɗen kayan abincin ya ce, "Mama, a sa su Fatima su kawo mana ɗakina, muna da yawa." Ta ce, "Kai, ka fita daga idona Khalifa, babu abin da zai kawo Fatima ɗakinka. Kuma idan baka saurara da shiga ɗakinsu ba zan yi maganinka." A zuciyarsa ya ce, "A baya ma na taɓa Fatima ballantana yanzu. Ai zancen a ce kada in taɓa ta ma bai taso ba." Mutum da halak malak Ummin ce ta taya shi kai abinci tana zolayarsa yana dariya. Ummi tana mamakin yadda Khalifa ya zamo mai mata walwala akan Fatima, ya dawo kamar ba shi ba. Mutumin da murmushi ma a baya tsada yake masa shine yanzu ake hira da shi yana dariya. In dai kana son ganin walwalar Khalifa, yi masa zancen Fatima. Wannan lamari yana taima zuciyar Ummi tare da gigita ta. Abin da ta tabbatar wa ranta shine na raba zuciyar Dr. Khalifa da son Fatima sai dai mutuwa idan ransa ya bar jikinsa, amma ba dai wani boka ko malam ba. Abokansa suka tsare su da tambayar ina amarya, tunda an ce tana gidan dole suna son ganin ta. Khalifa ya maraice fuska ya ce, "To ya zan yi? Mama ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce Fatima ba za ta zo ɗakin nan ba. Ni ban taɓa ganin irin wannan tsarin ba. Mutum da matarsa a ɗauki ido a ɗora mai, ko kallon Fatima ne mama sai ta hau faɗa. Na rasa dalili, bata san jin zuciyata nake kamar za ta fashe ba idan tana hana ni ganin matata." Wani a cikinsu mai suna Nura ya ce, "Ai mama ta yi min daidai. Sanin halinka ne ya sa ta yi ma haka. Idan aka ƙyale ka za ka iya kwana da Fatima a ɗakin nan, da safe kuma ka yi mursisi kana kallon idon mutane." Khalifa ya ƙara fusata ya ce, "Kai da Allah kar ka daɗa ɓata min rai. Haramun ne don na kwana da matata?" Dr. Bashir ya bushe da dariya ya ce, "Wannan ihu ne dai bayan hari. In ka isa ka tafi ɗakin mama ka yi mata waɗannan faɗace-faɗacen. Ƙarshe ta ce sai bayan wata 3 za a kai ma amaryar, in ga kuma yacce za ka yi." Khalifa ya yi dariya ya ce, "Tabɗijam, ai kuwa da na ba su mamaki ni ma in ga yadda za a yi da ni." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.